Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Buri Ɗaya, kashi na huɗu. Numfashin ɓacin rai ya sauke cike da baƙin ciki, ya ce, wallahi yau na yi baƙin ciki da dana sanin rashin tambayar Ruƙayya waye uban wannan yaron, har ta rasu ta bar min ajalina. Sai a lokacin Talatu ta kalle sa tana zuba wa tsiminta ruwan maganin ɗan kanoma, saboda ya yi ɗan kauri an fi cewa ya ji magani. Ta ce, idan dai ƙashi na da tauri, to kare bai da aikin komai. Ba za ka kama kanka ba, zaki ba zai daina wahalar da kai ba. Kwafa ya ce, kin kuwa san yau wai ni zaki zai jefo baƙin kumurcin maciji? Da ban da ƙafa yau da kin shiga ta kaba. Wallahi cikin tsananin rashin imani ya sa Jeje ya jefo mana shi. Ni yanzu ma Idi nake ji, idan ba a kansa iftila'in ya faɗa ba. Sallamar Idi ce ta katse sa, fuskar nan murtuk babu alamar rahama, saboda shi komai ma nasa ya zubar a can. Har 'yan dubunsa 7,400 duk ya watsar, wannan wace irin masifa ce. Cikin tsananin zafin rai da baƙin ciki ya ce, Allah ya tsine wa uban da ya yi wa Ruƙayya cikin bala'i. Amin. Dattiya da iya Talatu suka faɗa a tare, saboda tsananin matsan da suke da zakin. Dattiya da ke jin tsananin zogin ƙafarsa da ta fara kumbura, ya ce, Allah ya ji ƙan Ruƙayya, ya saka miki da duk wanda ya yi miki wannan ta'asar, don kuwa ya ci amanar marainiya baiwar Allah, ta tafi ta huta da ganin wannan bala'i. Shigowar Jeje ce ta sa dukkaninsu yin tsit suna matse fuska da ɓacin rai, saboda sun san zaki na kusa tunda suka ga Jeje. Nadiya da ke zaune gefen Talatu tana mata aiki, tana ɗago kai yana shigowa, kyakkyawar fuskar nan tasa a tamke, sai dai wani sirrin kwarjininsa da ke hana a yi masa kallon ƙwaf, ya sa ta yi ƙasa da kanta kafin ya ƙarasa sauke takaicin su baba a kanta. Ɗakinsa ya shiga daidai shigowar Zainab da hijabin da ta aro gurin Anti Samira, amaryar Baba Idi, saboda sanin yaya zaki na nan, tunda ta ga bataliyarsa a ƙofar gidan. Tashi Baba Idin yayi yana sake ɗaure fuska, yana harare-harare fice yana cewa, Allah dai baya barci, tunda gumi aka ce dai mutum ya haɗa gurin neman halas, kuma mun haɗa amma gashi nan. Kawu Datti yana jinsa ya ƙi yin magana, saboda kar a ji su, dan shi dai ya gaji da wannan masifar. Daga yanzu zai rinƙa iyayensa gurin raba hanyarsa da zaki, dan ya gama sani yanzu kan tsaf zaki zai iya ganin bayansa. Shi wallahi da ma ya sani ya bari ne ya auri Ruƙayya, da bata je ta samo musu wannan iftila'in ba, don kuwa gwara ta'addancin ne so ba adadi akan na zaki, tunda gashi nan saboda har ta haihu ta rasu, bata daina ƙaunar Neyo ba, tunda zaki ma Aliyu Haidar Neyo ta saka masa, gashi nan sunan Neyon ya bisa. Tashi Nadiya ta yi sumu-sumu ta ɗauki bokiti da ruwa da tsintsiya ta nufi bayi, ta fara wankewa sanin duk ya fita ya shawo rana, idan ya dawo yana wanka. Tana gama wankewa ta fito kenan shi kuma zai shiga bai san da ita ba, ita ma bata san da shi ba. Suka yi karo ta yi saurin yin baya za ta faɗi. Da hannu ɗaya ya riƙo hannunta, a tsorace ta ɗago sai dai ta kasa kallon fuskarsa. Kafin ta sake ɗagowa ya je hota waje tare da rufo bayin. Dattiya da tun ɗazu ya miƙe zuciyarsa na tsalle ganin zaki zai shiga bayi, ‘yarsa na ciki. Yana ganin an je hota waje, ya sake ajiyar zuciya saboda rashin madafa. Sai kawai ya hau Nadiya da faɗar rashin dalili. A zuciyarsa kuwa sauƙi yake ji, da duk iskancin zaki baya ko kallon mata bare neman su da lalata, saboda ‘yar Nadiyarsa yake gudun a lalata. Tunda ita Zainab uwarta ta ɗaure mata gindi tana yawon ta bai sani ba ko ta gama lalacewar. Ita kuwa Nadiya ko makure masa ita aka yi za a yi lalata da ita, ba ta da muryar idon neman ceto. Kai shi dai ma gwara ya yi mata aure ya huta ta huta ita ma. Don haka zai ba ma ɗan gidan Malam Zailani da yake sana'ar gyaran su fanka dama tunda ya ce yana son ta. Nadiya kyakkyawar black beauty ce, sai dai ba baƙa ba sosai. San bata da wani jiki sosai, haka ma tsawonta daidai misali. Sai dai kusan dukkaninta da ka ganta ka san mahaifiyarta ta ɗauko, sai dai ɗan duhun fatar na mahaifinta ne ta ɗauko. Sanyin hali ne da ita, shi yasa ayyukanta suka zama suma a sanye take yin su. Juyi ta yi kan shimfiɗarta tare da buɗe ido a hankali, saboda kaman jin alamar wani a cikin ɗakin. Faɗuwa gabanta ya yi da ƙarfi, saboda tunanin hakan da ta yi gashi tsakiyar dare ne, komai ba ta gani saboda duhu, gashi ita ko fitila ba ta da. Miƙewa ta yi zaune ta fara laluben kofin silba da take kwana da shi kullum saboda amfani da shi don irin haka. Tana cikin laluben ta ji ta lalubo ƙafar mutum. Wata muguwar zabura ta yi jikinta na tsananin rawa. Ta yi baya tana son ihu ta kasa sai hawaye. Ta fara ƙoƙarin tashi za ta gudu ta ji kowane ne ya damƙo ta tare da matse ta a bango. Yana dariya ƙasa-ƙasa. Rawa jikinta ke yi sosai tana ƙoƙarin ƙwace kanta.
Hawaye tuni suka fara jiƙa rigarta, musamman ma wani irin tsamin giya da ke tashi a jikinsa. Ɗaga ta yi cak tana buge-buge, ya kwantar da ita a ƙasa tare da danne ta, yana neman wuyan rigarta inda zai zura hannunsa. Sake lalubar kofin silba ta yi hankalinta a matuƙar tashe, ganin raba ta da mutuncinta zai yi, don kuwa tuni ya farka rigarta da ta ƙi bari hannunsa ya hau kan ƙirjinta da kyau. Wani irin kuka take yi mai ƙarfi sai dai ba sauti. Hannunta ne ya sauka kan kofin, ta wawuri kofin ta jefa saitin ƙofa da ƙarfi, gashi ƙofar ita ma langa-langa ce. Saitin ƙarar sai akan kunnen Zaki, saboda haka nan yau ya kasa bacci, wanda Jeje ma ganin hakan ya kasa bacci. Dattiya ma ya ji ya miƙe ya taso da fitilarsa, yana fitowa tsakiyar gidan gabansa ya mummunan faɗuwa, jin motsi mai ƙarfi yana fitowa ɗakin Nadiyar. Saboda tashin hankali sakin fitilarsa ya banka ɗakin da ƙarfi, yana kiran sunanta hankali tashe. Ba zato ya ji mugun bugu a bakinsa, a gigice ya ɗago, cikin duhu ya riƙo hannun Nadiya yana ƙoƙarin ƙwace ta, nan ƙaton ya hau shi da bugu. Tun lokacin da kawun ya kira sunan Nadiya ya rufe idanuwansa a hankali saboda jin jikinsa na fara rawa. Jeje ne ya yi saurin miƙewa daga kwance ya ɗauki fitila da wata sharɓeɓiyar kakkaifar adda ya fito ya nufi tsakar gidan. Bayan fitarsa Jeje sake rintse ido ya yi, wannan karon numfashinsa ya ji yana shaƙewa kamar mai asma. Jeje na isa ya ga abin da ke faruwa, Nadiyar ma kamar ta suma. Ga kawun ya riƙe ta yaƙi sakarwa shegen, shi kuwa dukan hannun kawun yake yi yana janta. Cikin tsananin tashin hankali da baƙin ciki Jeje ya kai wa Kebi ɗin wani mugun naushi a fuska, sai da ya saki wani razanannen ihun da ya tayar da sauran mutanen gidan duk suka fito. Sunan Nadiya da kawun ya sake kira da ƙarfi ya sa iya Talatu kallon kayanta da suke yage, ta fara salati tana tsinewa Kebi. Shaƙosa Jeje ya a fusace ya ɗaga hannu zai kai masa mugun duka, Kebi ɗin ya ɗaga hannu zai tare, sai ganin hannun suka yi a ƙasa, jini na wani irin tsirtawa. Wani guntun fitsari iya Talatu ta sake, Zainab kuwa ga baki ɗaya ta saki nata fitsarin, saboda ba su taɓa ganin wannan tashin hankalin ba. Dukkaninsu juyowa suka yi suka ga Zaki riƙe da addar da Jeje ya ajiye. A take Kebi ya faɗi yana ihu da ƙarfi saboda ganin hannunsa a ƙasa da Zaki ya sare. Jeje ne kawai bai ji tsoron ganin jini da abin da Zaki ya yi ba, tunda sun saba gani aikinsu ne. Shaƙo Kebi ɗin ya yi, Zaki ya hana sa tare da jawo Kebi ko gani baya yi saboda tsananin halin da yake ciki. Yau idan bai raba Kebi da duniya ba, baya jin abin da yake ji zai faɗa masa. Rintse ido ya yi ya hango ta kwance sume jikin kawu, kayanta da ke ɓaɓɓarke ne suke neman haukata ƙwaƙwalwarsa. Wata sharɓeɓiyar wuƙa ya fisgo a jikin Jeje, ya yaga wandon Kebi ɗin da ita, ya ɗaga da ƙarfi zai sare masa gabansa. Jeje da Sunano da suka firfito daga ɗakin ƙofar gidan suka riƙe sa suna Allah ya huci zuciyar sarki, amma kar ka masa wannan hukuncin. Cikin hasala Jeje ya ce, Neyo, ka bar mu da shi. Ya taɓa hurumin da ba a taɓawa, za mu ji da shi. Wurgi ya yi da wuƙar yana yamutsa kansa, jin yake kamar ya cinna wa kansa wuta saboda zafin da zuciyarsa ke yi. Ji yake abin da ya tokare masa a ƙirji kamar zai kashe sa. Da ƙarfi ya ce, ku sauya min kamanninsa yadda ko uwar da ta haife sa ko ya warke ba za ta gane sa ba. Ku karya sauran ɗayan hannunsa da ya taɓa suturar da ke jikinta. Ku karya min ƙafafunsa, ku kashe min shi. Ruwa Jeje ya yi saurin kawo masa, ya yi wurgi da su yana cewa zuciyata za ta sauka ne idan na gansa kwance cikin mummunan yanayi. A yi kuwa wani irin duka su Jeje da su Nano suka yi masa, duk da dare ne, a take gurin ya cika dole aka kira polis ganin za su kashe sa. Ko da polis suka zo Kebi kawai suka ɗauka suka yi asibiti da shi tare da guntulin hannunsa a leda. Cikin gidan kuwa ruwa Zainab ta ɗebo ƙafafuwanta da hannuwanta na rawa, ta ba baban ya kelaya wa Nadiya. A take ta farfaɗo a firgice cikin tsananin tsoro jikinta na rawa. Zainab ta yi saurin rungume ta tana hawaye, ita ma saboda kaf ɗinsu gidan suna tsananin son junansu, sai dai halayensu ne ke sa ka ɗauka ba sa son junansu. Baban kuwa miƙewa ya ce su je ɗakin Zainab su kwanta tare. A daren kan kowa bai koma bacci ba, musamman Zaki da Dattiya da ya ƙara gama yanke shawarar aurar da ita cikin ƙanƙanin lokaci. Washe gari duk wasu yaran Zaki sai da suka yi baƙin cikin wannan rana, saboda sarki dai ranar ko ƙofar gida bai fito ba. A taƙaice dai sai da Alai Dikko ya aiko masa da babban likitansa ya duba sa, saboda ko miƙewa tsaye daidai ciwon ƙirji mai ƙarfi ya ƙi bari ya yi. Kebi kuwa ba a mutu ba amma an ci wuya, don kuwa ga baki ɗaya a kumbure yake, ga jini da ya zubar sosai, sai ƙara masa ake yi gashi dai yanzu bai da hannu ɗaya, kuma hukuma na gani ta yi biris. Yana jin sauƙi aka sallame sai ya alwashin sai ya rama abin da sarki ya yi masa, shi da yaransa, don kuwa shi ma baya tafiya. Bayan kwana 2 duk ta sake zama wata iri da ita, saboda sanyi da ta ƙara yi sosai. Ga baki ɗaya rayuwarta mutum biyu ne rayuwarta. Babanta da ya yi Zaki, Tunda abin nan ya faru zaki ya ɗauke wa 'yan gidan wuta, ga baki ɗaya sai shakkarsa ta ƙara shigarsu, sai kaffa kaffa suke yi musamman ma ita. Baba kuwa tuni ya samu Malam Zailani da maganar auren da ɗansa Bello ya ce yana so na Nadiya. Babu wani dogon ƙumbiya-ƙumbiya suka gama maganarsu, tunda kowa ya san kowa tare suka yi samartakarsu. Bayan Malam Zailani ya yi magana da Bello kan maganar, shi ma ya ce a shirye yake a sa rana kawai. Har gida Malam Zailani ya samu Dattiya, shi da wani yayansa da abokinsa. Shi ma Dattiya ya kirawo Malam Idi suka sake magana akan neman auren, suka ba da kuɗin nema 10,000. Washe baki Dattiya ya ganin 'yan dubu-dubu yana cewa a ransa an kwana biyu ba a haɗu ba. Karɓa suka yi aka yanke ranar aure wata 2 masu zuwa insha Allah. Suna tafiya Dattiya ya sake ƙirga kuɗin, yana murmushi ya ciro 2,000 ya miƙa wa Malam Idi, ya zuba saura aljihu suka fita. Lokacin da ya sanar da Iya Talatu maganar kallonsa ta yi cike da haushi, ta ce kai yanzu dan Allah shi ne ka karɓi kuɗin gaisuwar zuƙeƙƙiyar yarinya kamar Nadiya a 10,000? Kunna rediyo ɗinsa ya yana kamo gidan FM, ya ce eh ko 5,000 ne dai na bayar, lokacin da wani shegen zai sake shigowa ya asara ni kina can kina baccin wahala, ko 1,000 ba za ta yi ba. Tsoke fuska ta yi tana hararar kafafunsa da suka yi ‘'yar banzar ƙura. Ta ce to ni dai kar ka ɗora min wa'innan kafafun masu dauɗa a tabarmar sallata, tunda ni ma ko da na haɗa kuɗin gumina na siye ta, kana can kana yawon ta zubar a gari. A kufule ya kalle ta ya ce to ko na tashi ma a kai gaba ɗaya. Talatu kin rena ni, wai ke baki san darajar miji ba ne? Ko yaushe baki min da'a sai gasa min baƙaƙen maganganu? Taɓe baki ta yi tana ci gaba da haɗa garin matarta da ta gama zuba wa 'yar fulawa. Miƙewa ya yana masifa ya zari babbar rigarsa ya fice. Ko ba komai yau basu je sana'ar ba. Gwara ko fita ya yi ya samo ko 2,000 ko ɗaya, ya ma ga ana taro a can gaba. Da harara ta bi bayansa tana cewa ka dai ji da shi, lokacin da jarababben mai makullin gidan nan zai ji ka karɓi kuɗin gaisuwar nan, ai lokacin ne zan baka tabarmar jinyar kanka. Zainab da ke fitowa cikin ɗaki ta saki dariya, saboda tana jin su, saboda ita ma ta san daga baban har Bellon na ruwa tsundum. Nadiya kuwa yi ta yi kamar bata san abin da ke faruwa ba, ta ci gaba da sha'anin rayuwarta. Bayan sati 2 da magana, ranar Juma'a da yamma Bello ya zo ƙofar gidan tare da abokinsa Nuhu. Dukkaninsu sun yi adonsu cikin yadin wagan bari na leda, sai kyalli yake yi na gugar da ya ji. Dattiya da ke tare da Idi a bakin masallacin layi suna magana, yana hango su ya washe baki cikin jin daɗi, saboda yanzu ya gama addu'ar Allah ya kawo masa hanyar samun ko 1,000 ce. A tare da Malam Idi suka fito sarari don su hango su, ai kuwa suna hango su gurinsu suka nufo, har ƙasa suka durƙusa suka gaida su. Dattiya sai saka musu albarka yake yi yana washe baki, kafin ya yi gaba yana cewa bismillah ku ƙaraso ciki, ai kai ma Bello yanzu ka zama ɗan gida, tunda za ka auri Nadiya. Wasu ruwa da jeje ya saka a baki suka mugun dawo masa da ƙarfi, saboda jin maganar ƙarshe da kawun ya faɗa. Tari ya fara mai ƙarfi saboda sosai ruwan suka sarƙe sa. Kallon ƙofar ɗakin sarki ya yi saboda ya bar sa yana bacci, ya kuma san ƙila ya tashi. Saurin juyawa ya shiga ɗakin ya gansa yana motsin tashi, kuma ya tabbatar da bai ji ba. Juyawa ya fito zuciyarsa na jujjuya zancen, to ko dai shine bai ji daidai ba, amma kuma su Bellon yanda suke wani sassauƙe kai ya tabbatar da akwai wani abin. Kasa zama yayi ya koma ɗakin ya ga ya tashi, yana zaune bakin katifa, yana waya cikin basarwa, ya gane da Ale Dikko ne yake wayar. Sake juyawa ya fice duk hankalinsa ba a kwance ba, saboda baya son sarkin ya fito. Bai gama tunani ba ya gansa ya fito fresh, sikin ɗinsa mai haske yana zufa, alamar zafi ne ya fito da shi ko ba komai lokacin wankan maraicensa ne. Bai kalli ƙofar gidan ba inda su jeje da sauran yaransa suke. Ya yi cikin gida don yin wanka da tirikwata ɗinsa da amles riga, sai tawul rataye a wuyansa, fuskar nan tamke kamar koyaushe. Zainab ce ta fara hangosa, ta miƙe tare da ɗaukar wayarta da ke gefenta, tare da takalmanta da ta gama wankewa. Ta nufi ɗakinsu tana cewa to Bello sai an jima, ni zan shiga na ɗan yi waya. Cike da jin daɗi Bello ya ce yauwa Zainab, to na gode. Cikin ɗaga murya Iya Talatu ta ce ke Nadiya, ba za ki sauri ki fito ba ne kin bar su sun gaji da tsugunuwar kafafuwansu har sun fara rawa? Ba tare da Dattiya ya san da zuwansa ba, ya ce shashancin me kika tsaya yi? Haka za a yi auren ki je kina masa sanyin jiki? Bai ce musu ƙala ba sai ita da ya kalla lokacin da ta fito sanye da sabon hijabi. Zainab ta sanyo mata hoda har da jambaki marun da ya yi mata kyau sosai, kasancewar bata taɓa saka jambaki mai kala ba, iyakacinta basilin a baki. Wani mugun kallo ya watsa mata, a take ta rikice tana neman juyawa. Cikin muryarsa mai saka shiga taitayinta, ya ce ba ni ruwan wanka. Da sauri Nuhu abokin Bello ya miƙe yana cewa sarki, Bar na ɗebo maka da kaina ma. Wani kallo sarkin ya watsa masa da ya sa shi saurin sakin bokitin. Gyaran murya Dattiya ya yi tare da hararen gefen zakin, ya saki yaƙin dole ya ce, Nuhu, ai da ka bar shi ta ɗiba ta bashi, sai ku koma daga sauran gidan, zai ma fi muku nutsuwa can ɗin. Ai kuwa kamar jira suke, suka miƙe suka koma sauran gidan, dan dama dukkaninsu a tsarge suke, da ganin zaki na gida sun ɗauka baya nan. Ai kuwa tana kai masa ruwan ta dawo ta nufi sauran gidan, tana jin ba daɗi cikin ranta saboda ganin wani kallo da ya mata lokacin da ta aje masa ruwa. Suna ganin ta Bello ya hau washe baki, sai a lokacin suka saki jiki suka fara gaisawa, ita dai tana rakuɓe a gefe. Nuhu ne ya zaƙe yana ta jawo musu fira, saboda ya fi Bello rawar kai da iya yi. Shi kuwa Bello sai kallonta yake yi yana murmushi, don kuwa shi har ya fara jin sati 5 ɗin da suka rage sun masa nisa. Ƙamshin sabulun wankansa na Imperial L da ita kaɗai ta sani, ya sa ta sake raɓewa tare da sunkuyar da kanta. Bello kuwa har da ƙara ware idanuwansa da kyau, yana sake mata kallon ƙurulla. Ga Nuhu sai kawo musu zancen soyayya da yanda Bello ke son ta yake yi yana ƙarawa. Tsaf fararen idonsa suka shiga cikin nata. A take jikinta ya ɗau rawa, ta ji hawaye na ciko idanuwanta. Yana shigowa sauran Jeje ya taso daga ƙofar gida ya shigo. Kallo ɗaya ya yi wa zaki ya ga ba fuskar masa magana har ya shige ɗakinsa. Shi kuma ya juyo gurin su Bello fuska a haɗe ya ce, kai, ku ware daga nan, ba ma son hayaniya. Wuƙa ya fitar mai shegen kaifi da ƙyalle, ya ɗaura saitin wandon Bello da jikinsa ya fara mazari. Ya ce, duk ran da na sake ganin ka gidan nan sai na maka zanen Gobirawa a nan. Ya ƙarasa faɗa yana zungurin wandon da wuƙar. Nuhu tuni ya yi muryar sanyi ya ce, za mu kiyaye oga Jeje. Ƙofa ya nuna musu, tuni suka wuce da sauri wani na tunkuɗar wani. Musamman sauran yaran ne yau da ke cike da ƙofar gida duk sun mimmiƙe. Kamar Bello zai fashe da kuka, haka ya isa gida ya tuɓe ya saka riga da wandonsa na aiki, ya nufi shago yana fushi, don kuwa wallahi Jeje ya cuce sa da ya koro sa, don kuwa so ya yi, yau ya dasa soyayyarsa a zuciyar Nadiyarsa. Jeje kuwa bayan fitar su mayar da wukarsa ya yi, ya juyo gurin ta fuskarsa a sake sosai, don dama da shi kaɗai ne take daɗewa yana mata fira. Fira ya dinga mata, wani lokacin har murmushi take yi tana rufe fuska, saboda rabi duk tsokanarta ne yake yi da maganar soyayya. A haka har kusan magariba kafin ya barta ta shiga gida, tana murmushi. Shi kuma ya yi waje, don ko ya san sarki bai son kusancin kowa a yanzu. Dattiya da ke jiran shigowarta ya ƙurawa hannunta da ke cikin hijabi ido. Cikin sanyi take ƙarasowa tana murmushin da ita ma bata sani ba. A hasale Dattiya ya ce, wai meye ne haka? Kike tafiya kamar mara ruwan jiki. Ba za ki cire hannunki daga hijabin ba ne? Sai ka ce matar Alaramma? Fitar da hannuwan ta yi, ya ga babu komai a hannun ya tsuke fuska. Ya ce, ruwan alwala kika zo ɗibar musu? Girgiza kai ta yi tare da masa alamar sun wuce. Ciki ya yi da ƙananun idanuwansa tare da miƙewa ya ɗauki buta, bai sake cewa kowa ƙala ba ya shige bayi. Tun a can ma ya yi alwalarsa, yana fitowa butar kawai ya ajiye ya fice. A masallaci ma ko da ya je kusa da zaki da Jeje ya samu sahu, nan ya sake tsuke fuska musamman da ya ga Jeje na masa wani ladabi, ya san cutarsa za su yi. Sai dai ganin fuskar Jeje a tamke tam babu wasa, ya sa ya sake tsuke fuska shi ma don ko gaisuwa bai so. Ana gama sallah ya fito, Jeje ya biyo bayansa suna fitowa, ya ja ya tsaya ya ce, lafiya za ka bi ni? Murmushi Jeje ya yi yana sosa kai cikin ɗan ladabi. Zai yi magana kawun ya katse sa da cewa, wannan ladabin bai amshe ka ba sam, ka fito min a zallar yadda kake min magana idan ma ita ce kake da ita. To kawu, dama ina son Nadiya ne, shi ne nake son sanar da kai kuma ni ma aurenta nake son yi. Wani kallon takaici kawun ya masa, kafin cikin ɓacin rai ya ce, ‘yar tawa zan bawa magajin da ke jiran gado a dabanci, ta'addanci da sara suka, wato gani da tiyan mahaukata tun da kaga ina sake muku fus. Ido huɗu yayi da zaki da ke bayansu, sai ya ƙarasa maganar da cewa, kaga Jabiru, ka bar ni da wannan maganar, na riga na bawa su Bello saura sati 5 bikin ma. Juyawa Jeje ya yi saboda jin yadda kawun ya yi masa magana cikin lalama, saɓanin farko da ya fara masa rashin arziki. Sai ya ga zaki ya saki murmushi, kenan ganinsa ya sa kawun sassauta harshensa, a hankali ya ƙaraso. Yau kyawunsa duk ya sake bayyana, saboda jallabiya ce ya sako ash da ta fito da farin fatarsa ta asalin Igbo. Kallon kawun ya ce, mu je gida kawu. Ni ba gida za ni ba, ina da abin yi. Juyawa suka yi suka bar sa. Sanin akwai abin da ke shirin faruwa ya sa ya biyo bayansu yana zuba masifarsa, suna jinsa suka yi banza da shi. Har tsakar gida suka shiga. Zaki ya kalli kawun ya ce, Jeje na son auren wancan yarinyar, me yasa ba za a bashi ba? Kallon Jeje kawu yayi ya ce, to masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo a nan za mu kwana.
Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.